أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan wai shi mafarkin nan da muke ta fassarawa yana da hujja ne, yana da asali a cikin addinin musulunci? Da yawa alhamdulillah mutane ya kamata a riƙa yi masu bayani ga asalin mafarki. Shi mafarki yana da asali a cikin addinin musulunci kamar yadda muka sani. A hadisai da ayoyi sun zo da yawa a cikin musulunci cewa yana da asali. Misali, idan muka ɗau aya da ta zo a cikin suratu Yunus, aya ta 64, sura ta 10, inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa lahumul bushri fil hayati dunya fil akhirah. Muminai ko musulmi ko dukkan halitta ma wanda suke yin mafarki kamar jinsin ɗan adam namiji da mace, akwai bishara a gare su a cikin rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Abinda malamai suka fassara kamar Ɗabari da ya kawo a cikin tafsirinsa, ya kawo hadisi daga Abi Darda. Abi Darda ya ce na tambayi Annabi alaihi salatu wassalam daga ainihin fassara wannan aya, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ai abin da ake ni ar-ru'ya as-saliha yaraha al-mu'min aw tura lahu. Wato mafarki kyakkyawa wanda mumini yayi ko kuma aka yi masa, abin da ake nufi kenan. Sannan sai cikin Bagawi, tafsirin Bagawi, a cikin bayanin wannan aya din ko fassarar wannan ayan, Imamu Bagawi ga abin da ya faɗa, ya ce malamai sun yi ikitilafi a cikin fassarar bushra da aka ce din. An samo hadisi daga Ubadah bin Samit, ya ce na tambayi Annabi alaihi salatu wasalam daga faɗa Allah maɗaukin sarki lahum bushri fil hayatid dunya fil akhirah. Yake cewa Ibn Kasir yake cewa ar-ru'ya as-saliha yaraha al-muslim aw tura lahu. Mafarki kyakkyawa wanda musulmi ya gani da idanuwansa ko kuma wani ganan masa. Sannan a cikin tafsirin Tariri, faɗa Allah maɗaukin sarki lahum bushri fil hayatid dunya fil akhirah, sai ya kawo wani hadisi da Imam Tirmidhi ya zo da shi daga Abi Darda cewa an tambayi Annabi alaihi salatu wasalam daga faɗa Allah maɗaukin sarki lahum bushri fil hayatid dunya fil akhirah, sai Annabi ya ce ba wani mutum da ya fara tambayona kaminka ya kai a Abi Darda. Ya ce lallai mafarki kyakkyawa wanda musulmi ya yi ko aka yi masa. Haka tafsirin Sa'adi ya zo da shi, haka sauran tafsirai kamar su Ƙurɗubi, su Safwatut Tafasir na Muhammad Ali Asabuni, mujalladi na farko shafi na 589. Sannan haka ya zo a cikin kitabu Ta'abir Ru'ya a cikin Bukhari, a babi na farko, babi da yake magana akan mafarki, hadisi na farko, hadisi na 6982. Da haka akwai bayani da yawa da suke da hujjoji akan cewa mafarki gaskiya ne. Matuƙar mutum ya yi imani da ana yin mafarki, dole kuma a samu wanda Allah ya ba su baiwan fassarawa. Sai haka jama'a su dingi bibiyar mu dai a lambobin da muke ɗora domin samun ƙarin bayani. Assalamu alaikum. Muna gode wa mutane da suke bibiyar mu a channel ɗinmu mai suna Fassara Mafarki TV ga dukkan bayanin da muka yi a kowane irin bidiyo ne, kowane irin fassara mafarki ne. Idan mutane suka ga suna neman wani bayani watan cikakke koma bayan wanda muka yi, ma'ana daɗi akan wanda muka yi, to ya neme mu a ainihin lambobin da muke sawa a editing, ko kuma ya duba www.fassaramafarkitv.com. Mun gode. Salamu alaikum.